Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin annabin ne aka aiko don ya cika waɗannan kyawawan ɗabi'un. To in baka san shi ba, baka san abin da ya zo da shi ba, ta yaya zaka iya samu? Duk duniya akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim? Akwai wanda aka ce ma haka? Babu. A cikin wannan al'umma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To baka san annabi ba, ba ka da alaka da shi, amma kana riya cewa alqur'ani lafiya lau, ka san alqur'ani, wanda da za a ɗauko Fatiha ko ka za a ce fassara ta, za ka iya, baka san da ka dosa ba. Wallahi jama'a, in ba a tashi aka yi karatu ba, to al'ummar lalacewa za ta yi. Waɗansu waɗanda ba su da alaƙa da ilimin za su zo su rubuta al'umma, su lalata, su tarwatsa ta. Kuma wallahi sai Allah ya tambayi wanda ke da dama da iko ne ya ta nemi ilimin, bai ta nema ba, sai Allah ya tambaye shi. Domin haƙƙi na mutanen, hukuma na da haƙƙi, Allah zai tambaye ta akan wannan. Malamai na da haƙƙi, Allah zai tambaye su akan wannan. Saboda bayan Allah, wajibi ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaɗa ilimin nan, a yaɗa shi, a yaɗa shi yadda ya kamata, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar mahaifarsu, suka bar inda aka haife su, suka bar inda suka tashi suka rayu, suka shiga duniya akan yada ilimin addini, ba don su tara kuɗi ba, ba don su ainihin suna ba, ba don su kaza ba, a'a, don su isar da saƙon Allah, manzon Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah ya ce musu: "Ballighu anni walau aya", ku isan mani koda da aya ɗaya ka sani, ka isan mani. Saboda haka bayan Allah, lallai ba za ka iya samun ka fahimci menene kyawawan ɗabi'u ba sai ta hanyar ilimi. Akwai adab na musulunci. Misali, za ka shiga masallaci, akwai ladubban da aka ce. Za ka shiga kewaye, akwai ladubban da aka ce. Za ka shiga kasuwa, akwai yadda aka ce. In za ka shiga gidanka ko za ka hita, akwai abin da aka ce ka karanta. Idan babu ilimi, ya za ka san wannan? Kai, ba ma wannan ba, hatta iyalinka za ka kusanta, an ce ga addu'ar da za ka yi. In baka sani ba, don girman Allah za a yi? Yanzu ka iya rasa kanka cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ka samu dace. Saboda bayan Allah, lallai wajibi ne. Sannan idan kai ibada, akwai sakamakon da ake badawa, akwai abin da ke bata salle, akwai abin da ke bata azumi. Duk baka san wannan ba, kana ɗaukar shi ilimin nan ta wata ɓangaren iyaye ake samu shi, inna wajadna aba'ana ala ummatin inna ala muqtadun. Ba haka ake ba. Wallahi dan malami idan bai yi karatu ba, bai samu ilimi. Dan malami idan bai yi karatu ba, bai taba samun mai ilimin. Sai in yayi karatu sannan ya samu ilimi, domin shi ba a gane shi, dole sai an tayi an nemo, sai an neme shi, sai ka hana idan ka bacci, sai ka kwana baka bacci, sannan a waye gari cewa ne ka samu ilimin nan. Zaka falala ilimi tana da yawa, ba ka samun sakamako da kuma makamantan wannan. Fa kullu zalika min al-fiqh, duk waɗannan fahimtar wannan yana daga cikin fiqh. To ba a fahimta kuma addini sai an samu ilimi. Allah ka samu dace. Gaba ta shidda, an samu hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da falalar ilimi. Wa qala, ya ce: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman", wanda ya kama wata hanya ta neman ilimi, ya jajirce yana neman ilimi, to sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah ya sauƙaƙe mashi hanya mai sauƙi zuwa gidan aljanna. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Kenan ba ce wanda ya kama hanyar neman kasuwa ba ko neman kuɗi ya samu hanyar ilimi, ko wanda ya kama hanya ta neman mi ainihin mulki ya samu, ya kama hanyar shiga aljanna, ko wanda ya kama hanya ta neman kaza na duniya. A'a, sai aka ce ilimin nan, ilimi. Husaini bin Munzir wani mutum ne mai tsananin tsatsauran ra'ayi, wanda kafiran Maka suka tura shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka turo shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, ya ce ya Muhammad, Hakika ka raba zamantakewar mu, ka raba uwa da 'ya'yanta, ka raba mata da miji, ka raba dangi da dangi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya ce na zo ne in tambaye ka, wannan kiran da kake yi na addini zuwa a bauta ma Allah ɗaya, muna son ka bashi. Idan mulki kake so, mallaka naka alaina, za mu baka mulki ka mallake mu. Idan dukiya kake so, za mu baka dukiya. Idan kaza kake so, za mu baka. Duk ya gama lissafowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka gane hatta magana, idan kana ilimi, ilimi zai sa ka yi maganar da mai ilimi bai iya yin ta. To nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce isma' minni ya Husain bin Munzir, sauraron ya kai Husain bin Munzir. Yace kam ilahin ta'bud, Allah nawa kake bauta mawa? Sai ce guda bakwai. Nawa guda nawa? Ce guda bakwai. Yace suna ina? Ce babban yana sama, sauran guda shida suna bisa doron ƙasa. Da ilimi aka yi mashi wayo, saboda ana ganin mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, manzon Allah bai iya canza mai ra'ayi. Sai ce to da Allah, idan rashin lafiya ta kama kawa kake roƙo ya yi maka wannan rashin lafiya? Sai ce Allah zai fi sama, wanda ke sama. Idan talauci ya same ka, wa kake roƙo ya maka arziki? Sai ce Allah zai fi sama. Idan fari ya kama ku, ba ruwan sama kaza, ba kuke roƙo ya kawo maku ruwan sama? Sai ce Allah zai fi sama. Sai ce to idan Allah zai fi sama zai zartar da hukunci ya biya ma buƙata, yana shawara da waɗannan dan kada su bashi matsala? Sai ce ina, ai ba su ma san zai yi ba. Sai ce mashi to lima ta abudu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay, dan me kake bauta ma wanda bai ji, bai gani, bai cutar da kai, bai kaza? Yayi mai magana ta ilimi, nan take yana buɗe baki sai ce lallai ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida babu abin bauta a bisa cancanta da gaskiya sai Allah, lallai kai manzon Allah ne. Kun ga da me aka sama mashi dalilin kawo wannan? Sai da suka danganta manzan Allah, idan mulki kake so, Allah madaukakin sarki zai baka. A idan mulki kake so, to za mu baka mulki. Amma ina ya nuna ba mulkin ne yake so ba, me yake so? Wannan ilimi. To shi yasa wanda ya kama tafarki ko hanya ta neman ilimi, lalle Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe mashi hanyar shiga aljanna. Saka bayan Allah, wajibi ne mu tashi tsaye, mu kiya, mu ai jajirce kan neman ilimi don mu hitar da kawunan mu daga duhun jahilci, mu hitar da ainihin al'ummar mu daga ciki. Domin idan muka zanna muka rungume hannu, lallai za mu halaka kuma za mu halakar da al'ummar mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana gamdakatar, ya datar da mu duniyar mu da lahirar mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan taro da za a gudanar, muna roƙon Allah ta'ala sa albarka a cikinsa, ya sa mu fa'idantu da ilimin da aka zo mana da shi. Allah sa albarka. Ina ganin insha Allah ta'ala mai tabarma ya zo da tabarma sai ya nade. Ni ban ma da tabarma. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.